Alhamdulillah. Shugaban majalisa, ministrori, 'yan majalisa, abokan aiki, salamu alaikum. Minista na ruwan man fetur na ƙasa, ina maka sannu da zuwa. Mun gayyato ka dalili matsaloli da ke akwai daban-daban bisa ga harka na man fetur na ƙasa. 'Yan ƙasa suna cikin matsala ta tsadan mai da matsaloli iri-iri. To, dangance da haka za mu karanta maka 'yan matsalolin da ke akwai. Muna fatan kuma ka yi aiki da shawarwarin da za mu badawa bisa ga ƙare wannan matsala, insha Allahu. Lalle sanin kowa ne nan ne cikin ƙasar Nijar an tono mai shekara 10, amma har yanzu gazal yana 100 da dala 7, man fetur yana 100 da dala 8. To akwai matsala. 'Yan ƙasa suna ta wahala, 'yan ƙasa na cikin matsala, kuma talakawa suna cikin wahala, ba su iya shan wannan mai. Duk yawanci na hannu suke sha, wanda ke da haɗari ga rayuwarmu kuma ga rayuwar ƙasarmu. To dalili da wannan shi yasa muke son mu gayi matsalolin da mutane suke ciki. Wannan mai da Allah ya arzuta mu da shi gulbi ne na ƙasa, ba ya ƙarewa. Duk yawancin maƙotanmu da ke nan ne inda ke da mai bai kai tsada kamar na Nijar ba. Wannan mai, minista, kuna saida ma Mali shi da Nijeriya kan dala 34 zuwa da 5 har 40. To me yasa mu cikin ƙasar Nijar muke shan shi har 100 da wani abu? Duka wannan matsaloli ne. Sai a saida ma Nijeriya wannan mai dala 40 zuwa 40 da wani abu ko 30, kuma 'yan ƙasanmu na Nijar su je su sawo duk inda ke da iyaka, su kawo su saida mu kan dala 50, 55, dala 60. Kuma man namu ne, daga nan ake kai shi Najeriya. To dangance da wannan matsaloli shine muke fatan, minista, ku tuna da wannan matsalolin da suka damu al'umma, kuma ku san matakan da za a ɗauka dangance da wannan abun. Ina so a ba mu hujja, minister, wai me yasa wannan abin ya zama haka? Mali ku saida mata kamar daga 35 zuwa 40, 40 da wani abu. Nigeria haka. Kuma mu mu je Nigeria mu sawo, mu kawo, mu shawo shi, mutanen mu su shawo, al'umma kan dala 40 ko 45 ko 50 har zuwa 60. Mu da ake gino abun nan cikin ƙasanmu. Na gode.
Bien, Monsieur le ministre d'État. Monsieur le ministre d'État, vous avez la parole pour répondre à cette question.
Merci, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Honorables députés, nous sommes heureux de nous retrouver aujourd'hui devant vous pour répondre à la question d'actualité posée par l'honorable député Sani. Bisa kan wannan tambaya da député muna bisa price kin man petrol, ga ganin shi, wadda ake saida shi a cikin station na Niger ya yi tsada ƙwarai. Na farko dai ya fara cewa da man petrol kamar gulbi ne da baya karewa, yana ƙarƙashin ƙasa. Ko gulbi ne ƙarewa yake, bisa ƙarƙashin ƙasa yake. In ka yi rijiya, in ka yi ta shijanta, akwai wani lokaci ruwa ba su zuwa, laka ce ke zuwa. Hakan ne man petrol, shi ma ƙarewa yake. Ko mun sha gayi, lalle Niger mun fara samun man petrol. Allah ya ba mu sa'a mu ci gaba da tono wannan man petrol kin domin ya ƙaru. Amma bai kai inda ake kwatanta shi ba da wasu manya-manyan ƙasashe da ke tono man fetur kamar Nigeria, ganga miliyon 2 rana ɗaya. Niger ganga 120 rana ɗaya. Ya riɓanya sau 10. Arabie Saoudite ganga miliyan 20 kowace rana, ba 120 ba. Kenan ko ana kwatamci, a san inda ake kwatamci. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya ce ya yi tsada. To, ina son in jawo hankalin député da duka ma 'yan ƙasa gaba ɗaya, lalle cewa da gino man petrol haraka ce mai hasara da yawa. Kana iya ka sa miliyarori kuma ka kasa samun ko litir guda. Yana miliyar kinka sun shiga iska. Kana iya sa miliyon guda 6 na dolar kai rijiyar man petrol, ka faɗa bisa ruwa ko ka faɗa bisa iska ko ka faɗa bisa haƙo, sun ta yi iska kenan su ma. Ba banza ba ne da in an ka ba mutum gona binciko haƙon man petrol ake ba shi shekara 8 shi bincike ya gani abin da yake iya samuwa. In bai samu ba, ko mine ne ya sa cikin wannan gonar ta komo mu gwamnati, ya yi hasara. Don haka man petrol kinmu na Niger ake ganin ya yi tsada, bai yi tsada ba. Kuna tunani lokacin da ba mu fara haƙo man petrol ba, kowa ya sani ko nawa ne ake saida man petrol a station. Kowa ya sani dole ma tilas sai da ma gwamnati ya fara tallafi domin a rage price. Tunda mun ka fara 2011 zuwa yau, an rage man petrol so biyu. 2012 da an ka fara, an rage wajen dala 20 bisa litir, kowane litir. 2013 kuma an rage wajen dala 6 bisa kowane litir. Kenan ba a cewa ba samu raguwa ba, ba samu sauƙi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, don mi man petrol kin da ake saida a ƙasashen waje wanda ba mu iya sha a nan, ana saida shi da arha? Lissafi ne ake yi. In muka ce za mu saida shi da tsada, ba mai zakkuwa mai ɗauke shi. Shi mai zakkuwa ya saye na nan ga, ai sai ya biya transport, ai sai ya biya taxe kin statistique ya fita. In ya kai shi can ƙasarsu, sai ya biya douane. Kenan wannan ne kamata ku yi lissafi,